Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa reshen jihar Legas ta tabbatar da shirinta na shiga yajin aikin da ƙungiyar ta ƙasa ta kira a faɗin ƙasar nan. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taya tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal murnar cikarsa shekaru 60 da haihuwa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce za ta tsaya tsayin daka don ganin an gudanar da zaɓen 2027 cikin gaskiya da adalci. Yayin da wasu mutane 28 da aka yi garkuwa da su a jihar Plateau suka shaƙi iskar 'yanci. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Asabar 20 ga watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Janairun shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya sanata mai wakiltar Sokoto ta Kudu a Majalisar Dattawa Sanata Aminu Waziri Tambuwal na jam'iyyar PDP murnar cikarsa shekaru 60 a duniya. Shugaban, a wata sanarwa da mai magana da yawunsa kan yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ya fitar a ranar Asabar, ya yaba da shekarun Tambuwal bisa yadda ya sadaukar da su ga ƙasar. Tambuwal, wanda ya riƙe muƙamin kakakin Majalisar Wakilai daga 2011 zuwa 2015 da kuma gwamnan jihar Sokoto da ya yi har wa'adi biyu daga shekarar 2015 zuwa 2023. Shugaban ya kuma bayyana jajircewar Tambuwal wajen gina jihar da ƙasa da kuma ƙoƙarinsa na ciyar da dimokuraɗiyya gaba a Najeriya. Shugaban ya kuma yi masa fatan ƙarin shekaru masu albarka a nan gaba. Ƙungiyar likitocin asibitin koyarwa na Jami'ar Jihar Legas ta bayyana cikakken goyon bayanta ga sake wato na sake komawa yajin aiki da ƙungiyar ta ƙasa ta shirya farawa a ranar 12 ga watan Janairun nan. A wata sanarwa a ranar Juma'a da shugaban asibitin Dr. Kekere Alaba ya ce likitocin ƙungiyar za su shiga wato za su bi umarnin uwar ƙungiyar ta ƙasa na ci gaba da yajin aikin gama gari a faɗin ƙasar. Shugaban ya ce a baya ƙungiyar ta tsunduma yajin aiki a dukkan faɗin ƙasar nan a ranar 1 ga watan Nuwamban 2025, wanda aka dakatar a ranar 29 ga watan Nuwamban na 2025 da ta gabata, bayan sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da gwamnatin tarayya a ranar 27 ga watan Nuwamban 2025. A cewar sa, yarjejeniyar ta ƙunshi buƙatu 19 da ake sanya ran aiwatar da su a cikin wata guda. Gwamnatin tarayya ta gaza cika yarjejeniyar da aka cimma daga ɓangaren ta. Ya bayyana cewa matakin komawa yajin aikin ya biyo bayan ƙudurin da aka cimma a babban taron majalisar zartarwa na ƙasa wanda aka yi a ranar 2 ga watan Janairun 2026. Shugaban ya kuma yi tsokaci kan matsalolin jin daɗin ƙungiyar da ba a warware su ba ba tare da wato da suka shafi likitoci mazauna jihar Legas. Ya kuma kira ga gwamnatin jihar ta Legas ta tabbatar da biyan su na wato kuɗin su na shekarar 2026 kan lokaci, tare kuma da yabawa gwamnatin jihar bisa yadda take biyan kuɗaɗe a duk shekara, inda ya buƙaci gwamnatin jihar da ta magance matsalolin su. Wannan dai na zuwa ne bayan da a jiya Juma'a wata kotu a Abuja ta dakatar da ƙungiyar daga shiga yajin aikin. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta jaddada ƙudurinta na ganin an gudanar da babban zaɓen shekarar 2027 cikin gaskiya, adalci da riƙon amana yayin da take ƙara shirye-shiryen tunkarar babban zaɓe na 2027. Da yake jawabi a wajen buɗe taron kwana biyu na sabbin shugabanni da kwamishinonin zaɓe na ƙasa da na mazaɓu da aka gudanar a jihar Legas a ranar Juma'a, shugaban hukumar na ƙasa Farfesa Joash Amupitan ya ce hukumar ta ƙara ƙarfi a ayyukanta da shugabanci da kuma tsarin gudanar da ayyuka da kuma haɗin kan hukumomi. Farfesa Amupitan ya ce shirin haɗa kai da tsare-tsare da kuma bin doka da oda zai kasance mai matuƙar muhimmanci ga zaɓen 2027, yana mai jaddada cewa dole ne a ɗora aikin kan ƙwarewa da gaskiya. A cewar sa, zaɓukan da ke tafe da suka haɗa da zaɓen ƙananan hukumomin babban birnin tarayya Abuja na watan Fabrairun 2026 da na kuma gwamnonin jihohin Ekiti da Osun za a gudanar da su bisa tsari. Shugaban na INEC ya tabbatar da cewa INEC za ta ci gaba da gudanar da ayyukanta cikin tsarin dokar zaɓe na 2022 da duk wasu gyare-gyare da za ta yi. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, labaran ranar kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na Facebook da Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta fara yin aikin rajistar masu kaɗa ƙuri'a wadda ta dakatar kwanakin baya domin bawa waɗanda suka cancanta ko kuma waɗanda suka kai shekara 18 damar yin katin zaɓe. Daga ran Litinin 5 ga watan Janairu 2026, waɗanda suke da sha'awar yin rajista za su iya zuwa shafin yanar gizo na INEC wato www.cvr.inecnigeria.org domin cike muhimman bayanansu. Daga nan sai su garzaya ofishin INEC da ke ko'ina a faɗin ƙasar nan domin ɗaukan hoton yatsarsu da kuma fuskarsu. Waɗanda suka fara rajistar su wancan karan amma ba su kammala ba za su iya kammalawa yanzu. Ofisoshin INEC da ke jihohi da kuma ƙananan hukumomi a buɗe suke ga waɗanda suke so su je kai tsaye su yi rajistar su. Ga waɗanda suke so su canza akwatin su na zaɓe ko kuma suke so su sabunta katin su sakamakon lalacewa ko ɓata ko kuma su canja bayanai da ke kan katin su, za su iya yi a wannan karan. Amma fa kar ku manta, yin rajista fiye da ɗaya laifi ne. Idan hukuma ta kama mutum to lallai fa za ta ɗau mataki.
Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojin ku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Wasu matafiya 28 da aka yi garkuwa da su a ranar 21 ga watan Disamban shekarar 2025 a unguwar Zak da ke yankin Bashar a ƙaramar hukumar Wasai a jihar Filato sun shaƙi iskar 'yanci. Waɗanda aka yi garkuwa da su da suka haɗa da maza da mata da ƙananan yara sun nufi unguwar Sabon Layi ne da ke yankin Bashar domin halartar taron Maulidi inda aka yi garkuwa da su. Bayan faruwar lamarin, masu garkuwa da mutane sun tuntuɓi 'yan uwan waɗanda lamarin ya shafa, inda suka buƙaci kowa ya biya, wato a biya kowanne mutum naira miliyan 1.5, inda 'yan uwan mutanen suka ce ba za su iya biya ba, tare da roƙon masu garkuwar kan su sake su. Sai dai daga baya masu garkuwar sun rage kuɗin fansar zuwa naira miliyan 30, amma sun buƙaci 'yan uwan mutanen da su haɗa musu da sabbin babura guda uku. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne iyalan waɗanda abin ya shafa suka ce masu garkuwar sun janye buƙatar su, inda suka buƙaci naira miliyan 1.5 da sabon babur ɗaya ga kowanne mutum domin wato a matsayin kuɗin fansa. Da yake tabbatar da sakin mutanen, wani shugaban matasa a ƙaramar hukumar Wasai, Safi'u Sambo, ya ce hukumomin tsaron farin kaya ta DSS ne suka kuɓutar da mutanen a cikin dare. Sai dai babu tabbacin cewa ko an biya kuɗin fansa kafin sakin mutanen ko kuma ba a biya ba, bayan shafe kwanaki 20 a hannun masu garkuwar. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta kuɓutar da wasu mutane uku da aka yi garkuwa da su tare da kama masu garkuwa shida a wani sumame na haɗin gwiwa da 'yan banga a yankin. A cewar wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar SP Rahman Nansel ya fitar.
Ya ce an yi garkuwa da waɗanda lamarin ya shafa da suka haɗa da mata biyu da namiji daga wato namiji ɗaya daga ƙauyen Angara da ke ƙaramar hukumar Lafiya, kuma an kuɓutar da su ba tare da wani rauni ba. Ya ce masu garkuwar da aka kama sun amsa laifin da ake zargin su, inda aka miƙa su zuwa sashen binciken manyan laifuka na jihar domin ci gaba da bincike da gurfanar da su a gaban kotu. Ya ƙara da cewa jami'an nasu sun samu nasarar ne biyo bayan wasu ƙorafe-ƙorafe da suka samu a ranar 7 ga watan Janairun nan, cewa wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun kai hari ƙauyen Angara tare da yin awon gaba da wasu mutane biyu, suka kuma bar wani jariri, daga bisani kuma suka yi garkuwa da wani namiji a ƙauyen. Kakakin ya ce bayan sun samu waɗannan bayanai, kwamishinan 'yan sandan jihar CP Shettima Jauro Muhammad ya bayar da umarnin kama masu garkuwar, inda aka yi kuma nasarar kama waɗanda ake zargin tare da ceto wato waɗanda suka sace. Sanarwar ta ƙara da cewa kwamishinan ya tabbatarwa mazauna jihar ƙudurin rundunar na yaƙi da miyagun ayyuka a faɗin jihar. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, nake cewa ku kasance da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu sabbin labaran. Fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.